Da ruwan nan gobe mun mu sha saboda mun biya rabin kuɗinta. Sai ce sai dai a saya gaba ɗaya. Sai na Usman ya ce to a kira dillalai su yi wa rijiyar kima. Sai aka yi wa rijiyar kima dirhami 35,000. Aka gaya wa sai na Usmanu, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce a wannan wasa suke yi. Aljanna ce za ta yi arha haka? Aljanna da wannan kuɗin ruwa-ruwa dirhami 35,000 nawa yake? Sai ya musu irin abun nan na karamci, ya ce na kara muku dirhami 10,000 akan farashin ku na gaskiya. Dirhami 45,000 kenan. Ya ajiye musu kuɗi cash, suka danka masa mabuɗin rijiya a hannu. Ya ce to wa zai buɗe rijiya a ɗebi ruwa? Aka karɓi mabuɗi aka buɗe rijiya. Can sai ga garin Madina ya cika da wadaƙa da ruwa, kowa yana ɗiba yana sha. Labari ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ce me ya faru ne? Sai aka ce ai rijiyar Bi'ir Ruma ce sai na Usmanu ya saya, shi yasa ka ga kowa a Madina murna da farin ciki. Sai makin Allah ce man ishtara bi'ir Ruma falahul janna, wanda duk ya sai wannan rijiyar aljanna ko da ƙarfin tsiya sai an ja shi an kai shi. Bu na biyu kenan. Bu na uku, lokacin da wafatinsa ya zo, lokacin da aka yi mashi hisar a tarihi, an killace shi an hana shi fita. Mai ɗakinsa ana ce mata Na'ila, ta san sai na Usmanu mutum ne mai son azumin taɗawu'i. Ta ce to ga ruwa na samo ya khalifa sarkin muminai, na ga baka yi buɗe baki ba, kuma gashi an tsare ka an hana maka fita, an hana kawo maka wani abu. Sai ce Na'ila ki yi haƙuri, kin ga jikin alkukin nan? Wa zan tambaya ne? Alkuki, yawwa. In mutum bai taso a cikin gini na ƙasa ba wataƙila bai san alkuki ba ko zaure, wani ɗan da ake ajiye fitila. Ba a huda tagar ba amma an yi kwarmi, fitila za ta ajiyu, kuma sirrin da ke ciki shine hasken fitilar zai doko tsakar sauran. Yake ce mata kin ga jikin alkukin nan? Ta nan na ga annabi ya keto ya zo min, ya ce da ni da zan ɗau takobi na in fafata zan ci nasara, amma da zan haƙura zan yi buɗe baki gobe tare da su a aljanna. Don haka na haƙura ba zan yi buɗe bakin ba sai goben a aljanna. Sai na Usmanun nan dan ya nuna mana idan Allah ya maka ni'ima ya ake yi, shine yake shafa'i da hizfi 40, yake yin wutiri da 20. Sanda zai yi sallamar wutiri an fara asalatun gaskiya, asalatu ta gaskiya, ba asalatin zamani ba. Wace ce asalatu ta gaskiya? Asalatun da ake idan alfijir ya keto, daidai wannan lokacin zai yi sallama daga wutiri, sai ya raka a ta alfijirinsa, sai kuma sallah asubahi. Wataƙila wannan sai ya tsokano wata masalar. Malam, me yasa kace as-salatu ta gaskiya? Akwai as-salatu ta bid'a, akwai as-salatu ta sunna. Wace ce as-salatu ta sunna? Ita ce wanda muka saba da ita a ƙasar Hausa. Ba a yi ma wata sallah kiran sallah biyu sai asubahi, sai juma'a. To amma yanzu 'yan zamani juma'a ma kiran sallah ɗaya suke mata. Kawai idan 12 da kwata ta yi, liman ya ɗauko abin nan takardunsa a aljihu, ya zo ya hau mambari ya doka sallama, a doka kiran sallar azahar, kuma shine kiran sallar juma'a, shine kiran sallar hawa mimbari, shine za a yi sallar juma'a da shi. Amma wancan na farkon na Usman ya sunnanta, sun ce a tunda an ce bid'a ne ba za su yi ba. As-salatu kuma guda biyu ce. A kiran sallah asubahi guda biyu ne. Akwai na farko da ake yin sa babu as-salatu.
Ba za a yi asalatu ba sai idan alfijir ya fito, a sake yin kiran sallah, a cikin kiran sallar a yi asalatu. Yaushe ake yin sa? Malamai, idan ana son a yi asalatu ya yi muwafaƙa da sunna, sai alfijir ya fito. Saboda me? To ai sun ce a'a, ai a na farko ake yi. To me yasa ake a na farko? Suka ce saboda hadisin Bilal. Bilal yana kiran sallah, dan Ummu Maktum yana kiran sallah da azumi. Ku ci ku sha sanda Bilal ke kiran sallah, kar ku daina ci, kar ku daina sha, har sai dan Ummu Maktum yayi kiran sallah. Fa innahu a'ama hatta yuqal lahu asbahata asbahata asbahata. Ba zai yi asarar sai an ce da shi gari ya waye, alfijir ya fito, alfijir ya fito. So da haka idan kun ji dan Ummu Maktum yana kiran sallah, ku kame gaba da cin abinci. Sai muka ce da su, to wannan nassi na hadisin ba mafahumin wane ne yake asalata a ciki. Ba wanda yake yin asalatu. Idan kuma akwai, sai a ce da mu wane ne yake yin asalatu a cikin wannan kiran sallan, sai mu gane eh, ashe ake yin asalatu khairu minan naumi. To tunda a wannan hadisin ba zancen wanda yake asalatu, ba shine hujjar yin asalar tsakar dare ba. Asalatu ba tsakar dare ake yin ta ba, ƙarshen dare ake yin ta idan alfijir ya fito. Ku me kuka dogara da shi cewa asalatu sai alfijir ya fito ake yin sa? Saboda riwayar Muslim. Me take cewa? Tana cewa a taswibu fil azanil awwali. As-salatu ana yin ta ne a cikin kiran sallah na farko, da shi muka dogara. Allah ta mala'ika ka baka ya ga nasi ma ba rigima akai. An ce as-salatin ana yin ta ne a cikin kiran sallah na farko. Shikenan mun yadda. To karatun ba a haka yake ba. Sai ka ɗauko wani hadisin ka gwama, sai wannan fasararsa ta tashi. Wane ne zai taimaka a fassara wannan hadisin? Ɗaya hadisin da yake cewa baina kulle inna baina kulle azanini salatun liman sha'a. Tsakanin kiran sallah guda biyu akwai halaccin yin nafila ga wanda yake so. Inna baina kulli azanaini salatun liman sha'a. Idan kuka karanta nasin da inna inda kulli azanaini, to shi kuma sai ya kai ka wata duniya, sai ta kai illal magariba. Inda riwayar inda kake da ita, inda riwayar inna ne kadai ba inda, to babu zancen maganar magariba. Cewa ashe tsakanin kowane kiran sallah biyu akwai halaccin yin nafila ga wanda yake so. Me kiran sallah biyu? Kiran sallah da iqama. Tsakanin kiran sallah da iqama an yadda kai nafila in kana so, amma banda sallar magariba. To kaga ashe kiran sallah guda biyun da ake nufi, kiran sallah shine na ɗaya, iqama kiran sallah na biyu. To sai makin Allah ce ana yin as-salatu ne a cikin kiran sallah na farko, ka kafin iqama kenan. Wanda ke jin iqama, wanda ke cikin iqama, daga shi sai iqama, shine al-azanul awwal. Idan kuka ce da mu a'a, ai al-azanul awwal shine wancan da kuke yi cikin dare, ba wanda ake bayan huduwa alfijir ba, sai mu ce algafa ta malam, sai ka ba mu hukunci cikin as-salatu dai a yi ta asubahi a yi mata kiran sallah biyu. A zamanin shugaba sa salama kwata-kwata kiran sallah ɗaya ake yi. In kaga an yi wa asubahi kiran sallah biyu, sai watan azumi shi ne ake kiran sallar asubahi guda biyu. To idan watan azumi ya fita, muna da raguwar wata 11, kiran sallah ɗaya ake wa asubahi. A wanne kenan ake as-salatu? Tunda ni kiran sallah ɗaya ne, daga shi sai iqama, a cikin sa ake as-salatu wanda alfijir ya fito. To shi yasa nace sai na Usmanu, Allah ya kara masa yadda, wutirinsa isan da ya gama an fara as-salatun gaskiya. Ita ce wani ne ala basiratin wa ala ilimin. To shi yasa sai na Usmanu da ajalin ya kama shi, sai aka tambayi mai ɗakinsa me ya halinsa, ta ce yana shafa'i da wutiri da alƙur'ani, yana sallar asubahi da alwalan sallar isha.
Aka tambaye ta, kin taɓa tambayarsa me yasa yake haka? Ta ce eh, tsinin baki na ya saba sana tambaya. Ka san ma'anar tsinin baki? Karambani, neman ilimi. Ya sa na taɓa tambayarsa me yasa haka kake yi? Sai ce ina godiya ga Allah ne, annabi ya ce aljanna ko da ƙarfin tsaya sai an jani an kai ni. To ni da aka yi mu wannan baiwar, me ya kamata in tsaya in dage ine wa Allah godiya da shi? Shine in fara kwanan sallah. To kaga ƴan uwa, idan aka duba za a ga irin wannan zaman, babban abin da yasa muke yin sa, mu nuna wa Allah mun gode bisa wannan ni'ima da yayi mana na cewa ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umami. Da Allah ya tashi raba wa jama'a annabawa, Allah sai ya ba ku ni. Da Allah ya tashi danka wa kowane annabi al'ummarsa, sai Allah ya danka muku. Shi yasa ma'aikin Allah ke shine babban arziki, shine babban arzikin da Allah ta'ala ya danka wa halitta. Shine Shehu Allah ya kara masa da yake cewa fa nasha'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lizaka atana qasiman wa muqassama. In riwayar ka wa muqassima ce, ka gyara wa muqassama. Eh, shi ma'aikin Allah tashinsa da bayyanarsa wani arziki ne na Allah kawai. Dan haka ne ya zo wa al'umma qasiman, shine mai raba arzikin Allah, wa muqassama kuma shine arzikin da Allah ya raba wa halitta. Wannan sai buga ashe babban arziki Allah ya mana mu ne jama'a sa. Idan aka tashi alkiyama, sai malam Alfazazi ya ce da mu iza shufi almahabubu jazal mubaharaju. Idan aka baiwa masoyinka ceto, almubaharaj, kamar kalla kuke fassara mana ita ma ana cewa bakwai ne waɗanda suke kwaimawa, ma'ana koma baya wanda ba kowan kowa ba, jaza sai ruwa ta sha saboda an biyo masoyi ceto. Shi ne aka ji Bahaushe na cewa Allah ya baiwa mai ƙaunar mu, ba wanda muke ƙauna ba. Sai kai ta faɗa akan ɗan siyasa, kana ta rigima a kansa, bai san ka ba, kai dan da wancan, har ma wani ya cire matarsa haƙori akan ɗan siyasa wani yana son sa, amma wancan ɗan siyasa bai san shi ba. Amma ɗan siyasa can da ya san wani, kana bacci sai ka sanarwa a rediyo, wai kana ina ana ta sanarwa jiya an naɗa ka abu kaza, ban fa sani bai ce to ai shi kana zuciyarsa. To muna zuciyar annabi, sanda annabi zai raba, wallahi muna bacci za a tashe mu a danka mana. Wannan Allah ta'ala ya yi mana wannan babban ni'ima, mu ne nasa shi ne namu. Abu na biyu shine za mu irin wannan zama don mu ƙara wa batir ɗin mu caji, mu samu ƙauna da soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imamu Suyuɗi a cikin Khasa'isul Kubra nasa ya ce annabi ne yake yi wa masoyansa abin duk da yake so, saboda arzikin na Allah ne, amma shi Allah ya dankawa. Allahu huwal mudi wa ana al-qasim. Duk wani arziki na Allah ne, amma annabi Allah ya danka ce annabi ka ba wanda kake so. To irin wannan idan fa annabin zai yi, to zai yi wa jama'arsa ne. Cikin jama'ar tasa ba wai ya ceto daga wuta ya kawo aljanna ba, a aljannan ma annabi sai ya daga darajarka. Wani sahabi ya kura wa annabi ido ba daukewa. Sahabbai suka daka mara tsawa, suka taba masa cinya, kai ba ai wa annabi irin wannan kallace, ku bannin kalli abina umuri. Baka san ba ai wa annabi ce ba ruwanku, ku banni in kalli abina umuri. Bakin Allah ce, bawan Allah, meye matsalarka? Sai ce wallahi ya matsala ta guda ɗaya, duk sanda ban ganka ba na shiga tashin hankali. Ko a gida nake, in san in ganka ya motsa sai na fito. To yau idan muka tafi lahira, Allah ya kai ka jannatul firdausi fawqaha arshir Rahman, ni sai na sa in samu shiga aljanna. Saboda ka aljanna ni na san matsayina bai kai in samu gidanka ba, bari mu gana. To idan Allah ya raba mu a can yaya zan yi? Sai ma Allah ce da shi hawwina ala nafsik almar'u ma'a man ahabba. Kwantar da hankalinka, Ba dai ka ce kana so na ba, har a aljannan Allah ba zai raba mu ba. Zan yi promoting ɗinka daga gidan da ka samu da fadalar Allah, ni kuma in kawo ka inda za ka gani kullum da irin kyautata. Saboda me? Ya ce yana son annabi. Shi yasa Shehu Allah ya kara masa yadda yake cewa wa hubbu rasulillahi mali wa maliki wa bai'i wa harsi wa hawa aini marabihi. Wa hubbu rasulillahi zainun wa mabkharun wa amnun wa imanun wa babul masali. Aka tambayi Shehu, Shehu akwai wata dukiya fa da kake jin daɗi idan ka taɓa ta? Ka san kowa da abin da yake so yanzu yana taɓawa. Zamakhshari ya ce ni abin da nake so a duniya, ina son in ji ana taɓa takarda cikin dare ana karatu fiye da kuɗin mutum na cefane da yake buƙatar su da safe. Na ce wannan irin matsayin ku ne na malamai masu neman karatu. Ka san kowa yana so in ya laliba ya ji to da safe idan an ce min kaza, eh to ina da yanda zan yi. Amma ka laliba wannan ka ji babu, to baccin sai ya gudu. An ce wani bawan Allah wai da 'yan dalolinsa a aljihu, irin aljihun wandan nan, sai suka faɗa ƙasa a cikin aljihun. Yana cikin sallah yana zaman tahiya, sai ya laliba bai ji wasu ba, sai ce kai, da ya ɗaga idan sai ce a. To shi zaman shari'i aka tambaye shi me ka fi so a duniya, ya ce wallahi ina son in ji ƙarar takarda da daddare sanda ake buɗa ta ana karatu fiye da ƙarar kuɗin cefane na da nake buƙata su da safe. To ashe shi wannan shi ya fi so. To Shehu ya ce ni in aka tambaye ni menene dukiyar da na fi jin ina son in ga ina da ita ko ina da ita, ce san annabi. Ni shine mali dukiyata wa maliki. In aka tambaye Shehu, Shehu kana jin akwai wani abu fa da ya mallake ka wanda shi ne ya mallake ka zai kai ka inda yake so? Ya ce ina da shi. Me ya ce? Son annabi. Mali wa maliki wa bai'i. Shehu akwai wani abu da ake na saye da sayarwa ne? Ce akwai. Menene sai da ce son annabi. Kaga mali wa maliki wa bai'i wa harsi. Akwai Shehu dan wani gu da ake dan zagayawa a noma ne? Ce a noma dai na fili gashi nan kuna yi, amma noma na ma'ana ni shi kaɗai na sani shi nake bai son annabi. Ko bai yi wa harsi wa hawa ainu marabi. Aka ce Shehu da Allah akwai wani hannun jari da ake da ce akwai. Me hannun jari kai? Ce san annabi. Zainu wa khalu. Shehu wani irin ado ka fi so a duniya? Ce san annabi. Wa khalu. Wani abu ne kake iya jin kana tinƙaho da alfahari? Shi ce san annabi. Wa amu. An tambaye Shehu, ya kake samun ka ji hankalinka ya kwanta ka nutsu? Ya ce san annabi. Wa imanu. Ta yaya kake jin imaninka ya karu? Tunda an ce al'imani yazidu wa yanqusu. Imani yana raguwa yana karuwa. Yana karuwa da kyawawan ayyuka sun karu, yana raguwa idan ayyukan kirki sun ragu. To da Allah Shehu, ta yaya za ka ji alamun imaninka kana son kullum ya dinga ɗaguwa? Ce yana da cikin son annabi. Wa amnun wa imanu wa babul masali. Shehu da wa ya kamata a zauna lafiya a duniya? Ce da wanda yake son annabi. In ka zana sulhu cikin son annabi ne. Shi yasa ya makala wa kansa suna. In an tambaye shi waye kai, ya ce huwal hibbu, suna na hibbu. To a anayan kan ya ce Ibrahimu kan ja a za'iran li Ahmada kar alamin wa shakira. Wato kamar Shehu ya san za a yi zamanin da 'yan jami'ar Madina za su fito da propaganda. In za ka tafi aikin hajji to aikin hajji fa daban, Madina ba aikin hajji ba ce, ziyara ma sai dai masallaci. Shehu ce kanku nake ji mahaukaci a faɗa rijiya. Mutumin Najeriya wanda yake da tarbiyya ta sufaye, wallahi kace da shi ba za shi Madina ya fasa aikin hajji. Ya fasa, ba za shi ba. Ko ka ce da shi in ya je Madinan ba zai je gaba annabi ya fasa, ba za shi ba.
To Shehu sai ya ce wai da a ce zai je ƙofar Madina ya samu an sa kwado an kulle, ya ce zan ɗau madoki in doka. A tambaye ni waye, sai ce huwa lihibu, masoyin annabi ne zo. A cikin masoyan annabin waye? Ce Ibrahimu. To Ibrahim ne yake karja a za'iran, na zo ne ziyara li Ahmad, ba masallaci ba, Ahmad da zo ziyara. Kaga wannan zaman na maulidi shine wanda zai nuna maka yanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake son jama'arsa, jama'arsa suke son sa. Duk yanda kai ka raba al'umman nan tamu da annabi, wallahi an wuce ba za ka iya ba, sai dai ka haƙura nan gani nan bari. Shugaba sallallahu alaihi wasallam babban abin da yake so a duniya al'ummarsa. Kullu nabiyyin qala nafsi, amma wa ummati yaqulu za akarin bihi aina. Kowane annabi in aka je lahira yana ta kansa ne, amma annabi ta jama'arsa yake, yana ta jama'arsa, al'ummar nan tasa. Shi yasa shi automatic ticket yake da shi na aljanna, shi ne ma mai ba da aljannar, amma ba zai shiga ya zauna ba, yana bakin sira'i yana rabbi sallim rabbi sallim hadhihi ummati rabbi sallim rabbi sallim, saboda samu da yake. Ma'aikin Allah ne idan ya hango a lahira wani al'ummar ruwa ta sha, to labarin daban. Idan ya hango ga wani labari can, ga wani mashahadi can, ana yin abu kamar fim, amma ga wani al'umma ta zai tafi aljanna, to labarin da annabi yake bayarwa, to labarin sai an gane murmushi da nishaɗi a wannan labarin. Muna ba da labarin mutum biyu da annabi ke ba da labarin sai yana dariya. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, me ya baka dariya? Sai ce alkiyama na gani, ga ta cika alkiyama da komai da komai na alkiyama, ga ta ta tsaya. Na ga waɗansu mutum biyu abokan juna na Allah suka je lahira da kayan aikin kirki saboda Allah, amma ɗaya ya je lahira da bashi, ya ci bashi a kibiya, an kai shi gaban alkali har rantsuwa ya ce ba abunsa, an ƙyale shi. To a lahira ba a yarda da wannan, sai an biya. Ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya yi ma wani ƙarya, ya yi ma wani ƙiri, an biya bashi da kayan da ya je da shi, al-muflisu kenan. Amma lada guda ɗaya ya rage masa. Ya zauna ya tagumi da lada guda ɗaya jal a gaba. Shi kuma ɗaya abokin nasa ya je da kayan alkhairi niki-niki, an sa kayansa a kan sikeli, amma lada ɗaya ya gaza. Sai Allah ya masa alfarma ya ce ba za mu sauke kayanka ba, amma ka je ka nemo lada ɗaya ka zo a sa gani. Ya tafi a garin neman lada guda suka da wannan mutumin abokinsa na duniya, bawan Allah wanda harkar Allah ta haɗa sa, amma ya je lahira da bashi kuma ba bashi. Me yake damun ka? Yace lada ɗaya na nema na rasa, duk alkiyama na zagaye ban sau. Ce ka gani ni kuma lada ɗaya rage ma, ɗauki ka tafi. Dauka an tafi. Yace ɗauki ka tafi. Kai kuma fa? Yace ai ni sai da Allah yanzu in na ɗauki wannan ladan da kai na aski ma me zai yi? Ɗauki ka tafi. Ya ɗau lada ɗaya ya tafi. Da ya je aka sa akan sikeli, sai alheri ya rinjayi sharri. Sai Allah ya ce to ka yi sa'a ruwa ta sha, kuma ka ci arzikin an baka ceton mutum ɗaya kowaye, je ka zo da shi. Sai da gaban wannan mutumin da tarin alhaki a gaba, ba lada ko ɗaya, ya ce taso mu tafi. Ina? Ya ce aljanna. Ba abin awo ba. Sai ina ruwanka da awo? Ba kai kace sai da Allah ya ba? To Allah ya yi. To sanda ma'aikin Allah ke ba da labarin ga mutum biyu abokan juna na Allah za su tafi aljanna, wallahi suka ce irin murmushin da nishaɗin daban, saboda magana yake akan al'ummarsa ruwa ta sha. To annabin da ya mana wannan alkhairin, ai ba mu yi wa kanmu adalci ba in muka ce wai a shekara ma sai sawa ɗaya za mu irin wannan zaman mu tunawa junanmu ni'imar da Allah ya mata samar da mu a nasa na samar da shi a namu. Da haka ‘yan uwa, wannan babban arziki ne Allah ta'ala ya mana. Wanda Allah ya jefawa alkhairi shine wanda yake tara makwabta da ‘yan uwa da masoya, ku.
Zo mu taya junanmu murna akan wannan babbar ni'imar. Mun haɗu, Allah muna cewa mun gode da ka ba mu annabi, da ka ba wa annabi mu. In an je alkiyama, duk sanda wani ya ce baya neman wani abu daga annabi, zai gane kuskurensa. Mu a lokacin da muka fi buƙatar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsa, ya biya dukkanin bukatun bayan Allah da suka sami musu addu'a. Sannan wanda suka haɗa wannan jalsa, muna roƙon Allah ya ƙara musu kusanci, ya ƙara musu ƙauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma shehunmu da ya yi min kyakkyawan zato ya ce su gayyace ni, to ina godiya gare shi ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu albarkacinsa, kuma Allah ya ba mu albarkacin kakansa. E, shi albarkarsa tana tana nasu duk ita a cikin ta muke, albarkar kakansa tana tana yaɗo duk a cikin ta muke. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya.
السلام الله عليكم وعلينا جميعا وعلى كل من زار هذا المكان وحضر، وسلام الله عليه. والله ما ذكرني إلا قول أهل العارفين لما زار المدينة وذهب إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Ɗaya daga cikin arifai yana zuwa kabarin annabi. Yana zuwa kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce leƙa wani wai ƙofa ce zai leƙa, ya ɗauka zai gan shi kurin gashi ya dafa kabarin, kawai ya shiga tashin hankali. Sai ce kamata da neman farki da shugaba ya ce yanzu kuma na zo an ce leƙawa ake yi a kauci, sai kurin ya hau zuba. Da'uni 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 unaji habibi unaji habibi fala ta'suluni fala ta'suluni fa'asli haram.